أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 21 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku a shekarar Musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 10 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin nan mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da satin da ya gabata mun yi magana game da waton rijiya. Muka ji ashe gina rijiya shi ma musulunci ya gindaya sharuɗa da ƙa'idodi da ya kamata a bi da shi mai gina rijiyar, da kuma hakkin shi ga rijiyar da kuma hakkin maƙwabtan shi. Har wa yau muka ji cewa akwai rijiya da mutum zai gina ko zai haƙa wadda tun a farko tashin farko ya yi ta ne fi sabilillah, waƙafi. Wannan duk wani wanda yake ɗan adam da aka yi waƙafi don shi yana da ‘yanci a kanta, ko shi wanda ya haƙa ta ɗin, wanda ya biya kuɗi aka haƙa ta ɗin, ko kuma ya yi da kan shi, duka ɗaya yake da sauran al'umma. Muka ji akwai ta biyu wadda mutum ‘yan waton wanda suka yi ƙaura masu yada zango za su yi tasu, su ma sun fi hakki a kan rijiyarsu fiye da kowa. Sai ta uku wadda mutum zai yi a cikin gonar shi ko a gidan shi, wannan tashi ce shi kaɗai, sai kuma a amfanin ruwan ko kuma ruwan da sauran maƙwabtan shi suke da hakki na ya ba su ruwan. Rijiya wadda mutum ya yi a gidan shi ko a gonar shi don amfanin kanshi, ba ya yi ta waƙafi ba, ba kuma ta ‘yan yada zango ba ce, tashi ce wadda ya a gidan shi ko gonar shi. To aka ce ashe maƙwabtan shi da waɗanda suke zagaye da shi suna da hakki na wannan ruwan. Amma a ina ne suke da wannan hakki na wannan ruwan? Yau shine za mu karanta waɗannan sharuɗa guda huɗu, wanda kafin mu ji hakkin da maƙwabtanka suke a kai mai ruwa wanda kake da ruwa, sawa'an na famfo ne ko na me, to waɗannan sharuɗan guda huɗu za mu duba mu ga. Don haka muka ji cewa a karatunmu da ya gabata akwai wasu da suka zo, wani ya zo yana neman ruwa ga wasu jama'a, suka hana mashi, haƙƙishi ya kashe shi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu da labari ya kai mashi, ya tilasta musu cewa lalle sai sun biya diyyar wannan Mutumin da ba su ba shi ruwa ba har ya mutu. Sai muka ji kenan ashe kai agaji da ɗauki ba wai son kanka ba ne, dole ne ka yi. To amma dai in ba irin wannan ba na agaji da kai ɗauki mutum zai mutu, to akwai wasu sharuɗa guda huɗu da aka gindaya kafin ya zama wajibi ka ba maƙwabcinka ruwa. In ba haka ba, ba wajibi ba ne, ya je ya samu nashi. To wannan kenan a shafi na 237, shafi na 237 a paragraph ko kuma mu ce layi na biyu. Shafi na 237 a layi na biyu. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa bazlu hadha al-fadli mu'tabarun bi arba'ati shurut. Samma mutane ruwa, ba mutane ruwa, to ana lura da abu sharuɗa guda huɗu. Sai waɗannan sharuɗan waɗannan guda huɗu sun cika, sannan ya zama wajibi ka ba su ruwa wanda kuma ba sai da musu ba. Ahaduha an yakuna fi qararil bi'ri, fa in istaqahu lam yalzamhu badluhu. Sharaɗi na farko ya zama ruwan yana a rijiya. Amma lokacin da mutum ya sa guga ko ya ɗeba ruwan ba yana a cikin rijiya ba, ba wajibi ba ne. Wannan ruwan ya zama naka halas malas. Dan bayan ka gina rijiya kuma ka yi wahala ka ɗobo ga guga, to idan ka ɗobo ruwan sai dai kyautatawa, amma babu wajibi na ka bashi ruwan. Amma as far as ruwa yana cikin rijiya, to yanzu wanda maƙwabcinka, idan aka ce maƙwabci a shari'a shine wanda aikinka na kusa yake iya samu. Kun gane ko jama'a ko? Aikinka na kusa yake iya samu, don haka ashe maƙwabta suna da yawa. Ashe wanda kake zaune da shi wajen aikinka, ga tebur ɗin shi, ga tebur ɗinka, maƙwabcinka ne a certain consideration. Ga gina ka, ga gina wani, maƙwabcinka ne. Kai ka maƙwabcinka wanda wani aikinka ko wani mu'amala ka yana iya shafuwar shi, ko da gangan ko ba da gangan ba, a wajen aiki ne ko a gida ne ko duka inda ka samu kanka. To ya ce dai sharaɗi na ɗaya ya zama wannan ruwan yana cikin rijiya. Wasani na biyu an yakuna muttasilan bi kala'in yur'a, fa in lam yaqrub min al kala'i lam yalzamhu bazlu. Yace ya kasance na biyu yana kusa da gonarka, kai da ke son a baka ruwa, a cikin obligations da shi wannan mai rijiya yake da a kanka shine ya zama kuna kusa. Amma in ba kusa kuke ba, kana da nisa gare shi, baya da hakki na wajibi na ya ce sai na ka ce sai ya baka wannan ruwan. Ashe jama'a, kusanci yana da ma'ana. Yanzu ko haƙƙin ayin, haƙƙi na ido da na ƙamshi, muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya yi romuwa a gidan shi, wato ya dafa nama saboda ƙamshin nan da yake kai gidan maƙwabcin shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ƙara ruwa ga wannan romuwar shi domin ya samma maƙwabtan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce fa wai ka ƙara nama, da wani zai ce to ai shi naman da ya so shine gwargwadon abin da yake da kuɗi kuma wanda zai ishi iyali shi, aka ce ka ƙara ruwa. Allahu akbar. To don haka ashe cikin hakkin maƙwabci ya zama kuna kusanci da wannan ruwan. Dan shi ne sai da tuna Aisha radiyallahu anha wata rana ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina da kyauta, ko in ina da kyauta ina son in yi sadaka, Kuma ga talakawa suna da yawa. Ya Rasulallah, wa ya fi cincinta na in ba wannan sadaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu minki baban, wanda ya fi wanda ƙofar gidan shi take kusa ga ƙofar gidanki. Kun gane? Don haka ina masu zakka, a yi dakon zakka tun daga Abuja har state, har arewa. Makwabcin nan naka talaka ya fi ka, ya fi cincinta da zakka fiye da ɗan uwanka na jini wanda yake a can waje. Wanda kai kan ma zakka, idan muka duba hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi da shi da Abu Musa al-Ash'ari a Yemen, yake cewa ka gaya musu Allah ya farlanta zakka wadda za a karɓa ga talakawansu, ga masu kuɗinsu, masu kuɗin ina wannan garin, a raba ma talakawansu, talakawan ina masu wannan garin. Amma ba masu a karɓa ga masu kuɗin Abuja ba, a ba masu kuɗin Arewa. A'a, masu kuɗin Arewa su ba mutanen Arewa. Da cewa ko Abuja ina faɗa ne domin ku gane Abuja ma Arewa ce a state. To don haka jama'a, maƙwabci ka duba koda da ruwa aka ce cikin sharuɗa na ya zama ya cancanci ruwa shine ya zama yana kusa da kai. Don haka yanzu ka gina rijiya, kasancewa yanzu wanda ga gidanka ga gidan shi ya fi cincinta da wannan ruwan he da wanda yake da me yake da kilomita 2 da gidanka. Amma idan ya kasance shi ma yana da tashi rijiya, to shi kuma wanda ya fi shi nisa, wanda bai da rijiya ya fi shi cincinta, kamar da za mu gani. Mun ji sharaɗi na biyu. Wasalith, cikin sharuɗa na guda huɗu, to na uku daga cikinsu, Allah tajidal mawashi gaira fa in wajadat mubahan ghaira lam yalzamhu badluhu wa uddilat al mawashi ila al ma'il mubah. Yanzu shi makwabcinka da yake son ya ba ya sha ya ba tumakin shi ko dabbobin shi wannan ruwan, sharaɗi na uku ya zama babu wani ruwa sai ruwan nan naka. Kuma wannan ruwan ya zama ma akwai wani ruwa wanda shi mubah ne, common ruwa ne wanda ba na kowa ba, ƙila rijiya ce ta community, ko kuma abin nan rafi ne, ko kuma wani source of ruwa ne wanda ba na jama'a gaba ɗai. To nan ba a cewa lallai yanzu ruwanka ya zama wajibi sai ka san mashi. Kun gane wannan sharaɗin? Inda zai zama sharaɗi ya zama ba wani ruwa, amma in ga wani ruwa, source of ruwa, to kai ba wajibi ba ne na ka san mashi. Amma ya zama a ce maƙwabcinka ne kuma ba wani ruwa, ko ruwan famfo ko ruwan rijiya ko ruwan gashi nan, to ka san har yanzu akwai obligation, akwai wajibci a kanka na ka san mashi wannan ruwan. Malaci in akwai wani ruwa alma'ul mubah, to wannan wanda ya zama common, to a wannan babu wajibci a kanka. To fa in kana ghayruhu min al-mawjudi mamlukan lazima kullu wahidin min malik al-ma'aini an yabzula fadl ma'ihi liman warada ilayhi. A yanayin da ya kasance yanzu a wannan unguwar ko a wannan ƙauyen ko a wannan dajin inda gonakai suke, ya zama yanzu ba kai kaɗai kake da ruwa ba, ba kai kaɗai kake da rijiya ba, ƙila akwai wani na biyu ɗinka. To nan duk wanda masu neman ruwa suka je wajen shi nema, idan ya ba su, kai da ba a nema ka ba da ba, wajibi ya saraya a kanka, babu wajibci a kanka. Kun gane ko? Ina ne yake zama wajibi? Ya zama kai kaɗai kake da source of wannan ruwan, rijiya ko famfo ko wani abu. To amma in ya zama akwai wani, to.
To yanzu ku biyu kuke da obligation na ku samma mutane ruwa gwargwadon buƙata. Kuma duk wanda wani ya je wajen shi, to kai yanzu wajibi ya zama ya tashi a kanka. Kamar mala yana son ya ce muna yanzu fardu kifaya, ruwan ya zama fardu kifaya, ya tashi daga fardu aini a kanka. Dama ina ne bambancin fardu kifaya da fardu aini? Fardu kifaya shine wani na iya ɗauke ma wani. Yanzu idan wani ya Allah ya mai cikawa, aka samu wasu suka je aka yi mashi wanka, aka yi mashi sallah, aka je aka binne shi, wasu ba su je ba, to wajibcin nan ya saraya a kansu kawai dai abin da suka yi hasara ba su da lada, amma ba za a tambaye su ba. Amma in the situation whereby kowa ya ƙi tashi a tafi a yi wannan, a wa wannan sutura, a yi mashi sallah, a je a kau da shi, to duka al'ummar wannan gari sun yi laifi. Kun gane? Fardu kifaya wani na iya ɗauke ma wani, shi masu turanci ke ce ma collective responsibility. Shi kuma fardu ain, fardu ain shine wanda wani bai iya ɗauke ma wani. Yanzu wannan sallar da muka yi, kowane mu yana da individual responsibility sai ya yi sallar magariba. Dan yanzu wasu sun zo sun yi sallar magariba, ka baka ce to ai ana ce ana sallah shikenan. A'a, kai kana da obligation a karan kanka ne ka je ka yi sallah. In baka yi sallah ba, in duk mutanen duniya sun yi sallah, Allah sai ya tambaye ka. To nan yana son ya nuna muna yanzu kana da rijiya a unguwarku ko a ƙauyenku ko a inda kuke da gonakai. Yanzu ba da ruwan nan idan aka cika sharuɗa ya zama fardu aini a kanka, wajibi ne ka ba su in wa'annan sharuɗan huɗu suka cika. Amma idan ya zama akwai wasu masu ruwa, masu rijiya saɓanin kai, to yanzu ba fardu aini ba ne, fardu me kifaya. In wasu suka ba da, kai ka tsira. Kun gane ko jama'a? Ina ne ya zama fardu aini? Inda kai kaɗai ne. Don haka a yanzu ba ma a ruwa ba kawai, yanzu a unguwarku ka zama kai ne kawai kake da kuɗi na taimaka ma jama'a halin da ake ciki, wahalar da ake ciki. To ka sani obligation yana a kanka na ka taimaka musu a matsayin su na maƙwabtanka. Amma idan ya zan akwai Alhaji A, Alhaji B, Alhaji C, duka suna da ƙarfi. Wani daga cikin waɗannan alhazai ɗin wani ya taimaka musu, to kai laifi ya saraya a kanka. In akwai abin da kai hasara shine lada, amma baka da zunubi saboda fardu kifaya ne. Ina zai zama fardu aini? Ya zama kai kaɗai ne. Kun gane jama'a ko? To wannan shine mala yake faɗa. To nan ya ce fa idza iktafatil mawashi bi fadli ahadil ma'aini saqata al fardu anil akhar. Shine yake magana. Idan ɗaya daga cikin dabbobin wancan ya amfana da ruwan ɗaya daga cikin masu ruwan nan, masu rijiya, to kai baka da laifi. Arabi'u, sharaɗi na huɗu, sharaɗi na huɗu na ƙarshe na me? Na inda samma mutane ruwa maƙwabtanka ya zama wajibi a kanka. Sharaɗi na huɗu inda samma mutane ‘yan musu ruwa ya zama wajibi a kanka, bai zama wajibi a kanka sai ka cika, sai waɗannan sharuɗan huɗu sun cika. Shine ce na huɗu, Allah ya kuna alaihi wird fi wirdil mawashi ila ma'ihi darar yalhaquhu fi zar'in wala mashiya, fa in lahiqahu bi wurudiha darar muni'at wajaza lirru'ati istiqa'u fadl ma'i laha. Yace na huɗu, in dabbobi ne, kamar yanzu kuna da gona, ya zama za a samu cutarwa a lokacin da shigowar dabbobin shi su shigo cikin gonarka su sha ruwa, ka shayar da su ruwa, zai cutatar da kai da gonarka ko da shukarka ko da wani abu naka. To nan ba a cewa wajibi lalle lalle sai dabbobin shi sun shigo cikin gonarka sun ka shayar da su ruwa.
A nan situation ɗin da za a yi shi mai abin nan, su masu kiyon dabbobin nan, abin da za a ce ku zo ku ɗibi ruwan ku fitar da su can waje inda babu shuka ku ba su. Ko yanzu ba a hana mashi ba, amma me aka hana ma dabbobin? Saboda bai yiwuwa wajen amfanin wasu kai a cutatar da kai. Kuma mun ji ƙa'ida ta shari'a, musulunci ya zo da jalbul masalih da daf'ul mafasid, da akan me jawo amfani da kuma rufe duk wata cuta. Shi kuma musulunci, ku duba a nan, muka ce akwai ƙa'ida biyu da musulunci ya zo da su: a yi blocking ɗin duk wata cuta, da kuma duk inda amfani yake a yi ƙoƙari a jawo amfani. Amma idan aka samu cin karo da juna, ga amfani za a samu amma kuma za a samu cuta, wani ne za a ba priority as far as Islam is concerned? Jama'a, ga amfani tabbas za a samu amfani, amma kuma fa sai an samu cuta, rashin amfani. Akwai advantage da disadvantage. A nan wani ne za a ba fifiko?
Ana duba wanda ya fi wanda ya fi yawa.
Eh?
In amfani ya fi sauƙi.
Mala ya ce sai a duba a yi weighing a ga wani ya fi. Tashin farko. Kun gane, in ga amfani ga abin nan, musulunci toshe cuta yake yi. Kun gane? Inda za a yi weighing tsakanin amfani da rashin amfani, inda ya zan lallai ɗaya daga cikin biyu ɗin nan sai an yi ɗaya. Kun gane? Ku gane wannan ƙa'idar, akwai inda babu makawa sai an yi ɗaya cikin biyu ɗin. Akwai kuma inda ba ana iya yin ko ɗaya bai faru ba. Ana samun haka? Bari in baku misalin inda ba dole sai an yi su gaba ɗaya ba. Na sha baku misalin nan. Waton saboda practical aspect ne ya abin nan ya fi daɗin ba da misali. Yanzu a shekarun baya akwai lokacin da wani ɗan majalisa ya yi ƙoƙarin ya kawo abin nan na abin nan Kannywood industry a Kano, ko? Haka ne? Na cewa idan aka kawo wannan industry ɗin ta 'yan Kannywood za a samu aiki, matasanmu za su samu gurabun aiki, za a samu kuɗi economically da me da me da me, ko ba haka ba? Wannan babu shakku a kai. Wannan shine amfani ko? Za a jawo amfani ya zo garin Kano ko ya zo arewa gaba ɗaya. Amma at the same time idan aka yi wannan akwai cuta. Wace cuta ce? Shine tarbiyyar masu tasowa da matan aure da matasa maza da mata za ta gurɓata. Kun gane? To yanzu a wannan situation, wani irin situation ne wannan abubuwan guda biyu, wannan kawo Kannywood industry ko kuma film industry, kai in ce Kannywood, wa dole ne sai an kawo ta? Babu dole. Babu me? To a nan musulunci tunda babu dole, ba lalle ba ne sai an kawo ta. Nan musulunci bai weighing tsakanin amfani da rashin amfani. Abinda kawai musulunci zai duba gefe guda shine rashin amfanin shi. Don haka mu bacin tarbiyyar yaranmu da matasanmu ya fi zama hatsari gare mu da economic aspect da za a samu. Kun gane? Kun gane wannan? To amma a ina ne za a yi weighing? Inda lalle sai wannan abin ya faru, ɗaya daga ciki ya faru, sai a yi weighing tsakanin mafsada, advantage da disadvantage. Har yau wannan misali na taɓa ba da shi. Misali, jirgi ne na ruwa ya ɗauki mutane sai da aka kai tsakiyar teku. Sai da aka kai tsakiyar teku. Sai aka fahimci cewa lallai wannan jirgin ai mai overload. Don haka sai an rage nauyin shi.
In ba a rage nauyin shi ba, a ƙarshe zai nutse, duk mutane kowa ya mutu, da dukiya da mi kowa ya mutu. To yanzu a wannan situation, wannan scenario, dole abu ɗaya ya faru. Ba irin wancan ba ne ko? To nan sai a yi weighing tsakanin ɓaci ɗin, advantage da disadvantage. Shin yanzu mutanen nan da jirgin ne ya ɗauko mutum 10,000, shin mu bari a yi ta tafiya haka nan, in ya nutse abin in ya nutse kowa ya mutu shi ya fi, ko kuma based on expert abin nan advice a zubar da mutum 3,000 domin mutum 7,000 su tsira, wane fi? Kaga nan me za a yi? Weighing za a yi. Nan ba za a ce, kun gane? Nan ai mutane muka ce nan sai a zubar da mutum 3,000. Da zubar da mutum 3,000, mutuwan mutum 3,000 da mutuwan mutum 10,000, wane fi sauƙi? 3,000, of course. To don haka kun ga nan an yi me? An yi weighing. Amma ina ne ba a yi weighing tsakanin ɓaci, tsakanin ɓanna da kuma gyara? Inda ba dole ne sai ya faru ba, kamar da muka ce film industry, kun ga ba dole sai an yi shi ba. Don haka sai mu ce mu babu ruwanmu, ba za mu yi weighing tsakanin economic aspect ba da tarbiyyarmu. Wannan is uncomparable, babu wani abin da za a yi, ba a yi kawai. Kun gane? Kun gane bambancin guda biyu? To wannan shine. To don haka malam nan abin da yake son ya faɗa, in har ya zama dabbobi idan za su shigo gonarka za su cutatar da kai, za su canye maka shukar da kai da amfanin gonar da ka saka domin wai shi ya amfana, to sai a yi blocking ɗin wannan cuta, sai a hana mashi ruwa domin kada ya zo ya cutatar da kai a gonarka. Mala ya ce fa'iza kamulat hadhihi shurutul arba'a, idan waɗannan sharuɗan guda huɗu suka kammala. Waɗannan sharuɗa ne jama'a? Shine kasance akwai ruwan a cikin rijiya. Na biyu, ya kasance makwabcinka ne na haƙiƙani, yana kusa gare ka. Na uku, ya zama kada ya zama akwai wani ruwa wanda ya zama naka ne kawai. Na huɗu, kada ya zama akwai cutatarwa gare ka. To in waɗannan sharuɗan guda huɗu suka cika, mala ce lazimahu fadlul fadli wa harrama alaihi an ya'khudha lahu thamanan. Nakan wajibi ne ya san mashi, ya ‘yan mashi ruwa, wa zama wajibi gare shi, kuma ya zama haramun gare shi ya saidan mashi wannan ruwan. Ashe kenan akwai inda ya halatta ka saida ruwa, amma in waɗannan sharuɗan guda huɗu suka zo suka cika, sai da ruwa a nan haramun ne. Ashe kenan yanzu in kana cikin ana a unguwa ya zama ruwanka ne kawai, akwai ruwan wani, akwai wani source of income, source of water, ya halatta ka sai da ruwanka. Kun gane ko jama'a ko? Waya juzu ma al-ikhlal bi hadhihi shurut an ya'khudha thamanahu. Yace in wa'annan ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗan guda huɗu ya zama ba a samu guda ba daga cikin su, ya zama sharuɗa uku ɗaya ne, to ya halatta mutum ya sai da ruwa. Kun gane? Ashe akwai situation ɗin da za a sai da ruwa. Yanzu wannan ruwan da ake saida na bottle water da pure water, based on wa'annan ƙa'idodi, ya halatta ko bai halatta ba? Jama'a, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, of course. Saboda in baka iya shan table water, ka je ga ruwan famfo nan, ga ruwan rijiya nan. Amma bai yiwuwa ka ce kai baka shan ruwan rijiya, baka shan ruwan famfo, ga wasu alternative, ka ce kuma ni dole dole tunda dai gidana ko kuma kana da kamfanin table water dole sai na baka dan ina maƙwabtaka da kai. Kun gane? Yanzu kai ne kake da kamfanin table water kuma ga makwabcinka nan. To babu dole sai ka bashi ruwa. Saboda mi? Ya je ya shafi wata. Akwai ruwan famfo, ya je kai ya ce to ai shi zai mutu ko mi? A'a, akwai alternative.
Idza ba'ahu muqaddaran bi kailin aw wazanin, ya halatta ya sai da shi ko da sikeli ko da kuma ma'auni. Kila a ce jalka jalka, duk jalka kila ₦30 ko ₦50, ko kuma kun ga wannan shine abin nan, shine kail, ko kuma da wazan a ce duk 50 50, duk lita kila ₦5. To duka ya samu yayi wannan. Wala yajuzu an yabi'ahu juzafan wala muqaddaran bi rayyin mashiyatin aw zar'in. Don haka baya halatta kuma a nan wajen sai da ruwan ya sai da shi tarsashe ba tare da wani ma'auni ba kawai. Kun gane ko? Don kada a cucewa, a cuci wani. Ya zan babu wata tsayayyar doka. Saboda almuslimuna ala shurutihim. Wato duk abin da zaka yi ya zama akwai wani abu tsayayye, inda skeli zaka yi, inda lita zaka yi amfani, in kuma da yawa kila duk randa ga abin da zaka yi, to ka tsaya.
La darara wala dirar.
Eh, la darara wala dirar. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci, la darara wala dirar. Kai ba a son a cuce ka, kai ma ba a son ka cuci wani. Malai ce wa idza ihtafara bi'ran aw malakaha wa harimaha thumma ihtafara akharu ba'da harimiha bi'ran. To yanzu ba muna magana akan rijiya ba, ga wata wani doka mun gama yanzu sharuɗa. Yanzu mutum ne ya haƙa rijiya. Bayan ya haƙa rijiya, bayan wannan farfajiyar da aka ce, in ba ku manta ba an faɗa mana kowace rijiya da inda ya kamata a ce farfajiyarta. To after wannan farfajiyarta sai wani ya zo ya haƙa wata rijiya, shi kuma ba kusa gare ka ba fa. Bayan farfajiyar rijiyarka, mun ji saɓanin malamai, amma dai abin da muka fita da shi cewa yadda ake iya criteria ta gano farfajiya ta rijiya shine a koma ma expert, a koma ma al'ada. Ga al'ada wannan rijiyar ina ake iya considering ɗin farfajiyarta, wanda wani yana iya zuwa after wannan tsawon shi ma ya haƙa tashi rijiya. To mutum ne ya haƙa rijiya, sai inda aka iyakance farfajiyarka, bayan farfajiyar rijiyarka sai shi ma ya haƙa tashi can. Amma duk da haka fana zaba ma'ul awwali ilaiha, sai ruwan, mun gane ko, sai ruwan wanda na farko inda ya gina sai ya darara ya je can wajen wancan. Wa gara fiha, ya gangara abin nan, aqarra alaiha wa lam yumna minha. Don haka shi wanda ya gina, wanda yake da ta farko a wannan situation sai ya yi haƙuri. Wannan yana da dama. Once aka ce ga inda rijiyarka, to in aka ce haka nan kenan babu wanda zai sake yi. Amma abin da ake son kawai a duba, shin wajen farfajiyar da aka shari'a ko kuma al'ada ta keɓance ka kula da ita? Ƙila mita 10 ne, mita 20. To after mita 20 ɗin nan ya zo ya yi tashi rijiya, ko da ruwan shi ya ƙwafe, babu wani abu da ba za ka kai shi ƙara ba ka ce wai ya rusa tashi ko ya dakatar da tashi. Inda zai kai shine in bai kula da wannan farfajiyarka ba. Mun fahimci wannan? Mala ya ce wa kadhalika law hafaraha li tuhurin fatagayyara biha ma'ul awwali aqarrat. Haka nan a situation inda mutum ya yi rijiya, kun san shi ƙa'ida na ruwa, zamo ka je ƙasa zamo ruwan yake ƙara kyau. Kai ka yi taka ƙila gaba 10, shi kuma don ya samu ruwa mai kyau ya yi gaba 20 domin ya samu ruwa mai abin nan mai daɗi, mai taste mai kyau, ya ƙara zuwa ƙasa. Unfortunately to you, kai na farko, sai ruwan naka na rijiyarka abin nan ya gurɓata. Mala ya ce still dai shi wancan yana da ‘yanci as far as ya kula da wannan space ɗin da aka ba da na tsakanin rijiya da rijiya. Jama'a, wannan abin da ake magana a yanzu a situation ɗinmu, musamman irin gidaje na bariki, ko da ke ba bariki ba kawai, ana kula da su jama'a? Mutum kamar irin da ake yanzu unguwannin da ba su da cikakken infrastructure ɗin da ake yi na Abuja, Ba su da ruwan famfo, ba su da sewage. Jama'a, soak away suke da shi. Sai ka zo ka yi rijiya na yanzu, irin sabbin unguwanni da ake yi, sai ka yi rijiya, sai ka yi borehole. In ka yi borehole kuma ka zo ka yi me? Ka yi soak away ko? To wani ya zo ya yi maka soak away kusa ga rijiyarka. Akwai doka, eh? Kusa ga rijiyarka, gini ɗaya haɗa ku, amma shi ga soak away ɗin shi kuma ga rijiyarka. Kana da dama ka kai ƙarar shi na a ya canza soak away ɗin nan daga wannan wurin? Idan distance ɗin ga al'ada ko wanda doka ta saka bai kai distance ɗin da za a ba da ba, to dole ya ɗauke soak away ɗin shi ko rijiyar shi. Amma in ya kai, to babu yadda za ka yi, sai dai kai haƙuri. Mun gane ko jama'a ko? Wa qala Malikun, Imamu Malik ya ce, idza nadaba ma'ul awwal ilaiha aw taghayyara biha muni'a minha wa tumisat. Amma fa shi ra'ayin Imamu Malik, wanda mazhabar shi muke bi musamman a nan West Africa, cewa har yanzu dai wanda yake na farko shi yake da priority. Shi nan kun ga bai duba wannan farfajiyar ba, shi wani ne ya fara yi, shi za a duba. Kun gane ko? In ka zo, don haka kada a samu in an ka yi haka, ya dubi cewa in dai har ana ƙara zuwa ƙasa ka kwashe ma wani ruwa, to sai mutane in kai abin nan gaba 10, shi sai me? Sai gaba 20, sai ya kwashe maka. In aka ce haka, to za a zo a kama cutatar da mutane. Don haka inda aka samu saɓani tsakanin malamai wajen fitar da dokoki, to a nan ne malamai za su zo su yi ijtihadi su ga abin da ya fi dacewa. Shin a yanayi na wannan unguwar me ya kamata mu kula da shi? Nisan da ya kamata tsakanin rijiyar ko borehole ɗin wane da borehole ɗin wane kamata ya zama ina? Soak away na wane, tsakanin soak away ɗin shi da borehole na wannan gidan, ya distance ɗin ya kamata ya kasance? Sai a sa doka, duk wanda ya saba ma dokar, kaga shi doka za ta yi aiki a kan shi. Dan shi na musulunci, idan aka bi ƙa'idodi na musulunci, sai kaga a zauna lafiya. Lafiya a nan ma ta jiki da ta gari duka sai a same ta. Saboda me? La darara wala dirar. Kai mai rijiya kada a cutatar da kai, kai mai soak away, mai borehole, mai borehole ko abin nan septic tank, kada a cutatar da kai, a zauna lafiya. Wannan shi ya kamata a koda yaushe. Amma a nan yanzu sai ka ga wani sai ya zo, tun da ya sayi filin ba ruwan shi da makwabcin shi, zai zo ya fara gini har ya kai har ya gama bai san makwabcin shi ba. Ya zo ya kare mashi iska, wanda ai ga musulunci da abin nan na zamani akwai abin da ake ce mai easement. Duk wanda ya karanta law ya san easement. A musulunci ma akwai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada mutum ya yi gini ta wuce makwabcin shi ya kare mashi iska. Kada shi buɗe ƙofa inda da ya buɗe zai ga gidan shi. Ashe ko ƙofa da wunduna akwai yadda ya kamata ka saka su a gidanka. Ba wai anyhow ba, kai as your own convenience. In kai kayi convenience ɗin kanka, duk wanda ya zama own convenience kai baka damu ba. To ya kamata a kula da wannan haƙoƙin. Abin da ya zama hakkin ku ne ga abin nan, ku zo ku zauna. Akwai wani ko bai maka magana ba fa, wallahi hakkin shi na nan a kanka. Kada ka gani wai ka zo kana da kuɗi, ka zo ka cutatar da makwabcinka, ya shiru bai ce abin nan ba. Wani bai iya rigima, wani kunya yake ji, wani yana da dalilai da dama. To kada ka ɗauka don ya yi shiru, don ya yi shiru, to wai shi na hakkin shi ya tafi. Ina? Don haka jama'a, based on wannan karatu da other karatu, irin zaman da ake yi na bariki, zama na marina, kowa gaban shi daban. Mu musulunci bai koya mana wannan ba. Ya kamata idan ka zo unguwa a filinka kafin ka fara gini, in already an Akwai wasu gidaje abin nan, ka nemi maƙwabtanka, ka tabbatar da cewa babu hakkinsu a kanka. Inda za ka fitar da kaza babu kaza babu kaza. Kada dan kana da ƙarfin kuɗi, kana da iko, ka cutar da shi. Su ma masu estate developers ɗin nan, su ma su kula. Sai ka gani yanzu irin estate ɗin nan da ake yi, sai ka ga mutum ga gida ga gida. To me bambancin face me, face me I face you? Wai ka sayi gida wajen miliyan 300, amma wai ga windon ka ga windon wani. Ina daɗi yake, ina wayewa, ina ci gaba? Kun gane? Saboda ɗaya kana son ka zauna babban unguwa, ka tafi wata unguwa ka shakata, ka samu abin nan, ka lela. To private developers ɗin nan suna yin abubuwa waɗanda su yi abin nan maximizing in profit. Fili ka ga wuri ga abin nan.
Shi terrace ɗin terrace.
Eh? Yes, musamman terrace ɗin. Kuma su waɗannan musamman ma'aikatan development control za mu haɗe su don su jiya. Su ma akwai hakki a kansu, da su ake shiryawa a cutatar da jama'a. Ba shi ne kake ganin gida yana ta collapsing ba? Wai ga ƙa'ida tun kafin ma ka aza foundation ya kamata su zo su ga wuri a gani irin structure ɗin da kake son ka saka a wurin, irin yanayi na ƙasa ɗin yana dacewa da wannan structure ɗin. Duk wani every stage da aka kai na development na wannan gini ya kamata su baka approval na cewa yayi ka ci gaba. Amma aikin banza saboda corruption. Ma'aikatan development control da wani iri da wani iri a shirya da su a cutatar da jama'a, mutane su mutu. Yanzu shekara 10 zuwa yanzu a Abuja gini nawa ka san ya rushe? Ka taɓa jin wani darakta ya tafi gidan yari akan gini ya rushe? Ka taɓa jin wani ma'aikaci da ke supervision ɗin gini ya je gidan yari saboda gini ya abin nan? Kawai minista ne zai zo ga a press, ya yi press conference, in ma ya yi za a ɗauki mataki, za a bi abin nan, shi kenan maganan nan ta wuce. Ba abin da zai faru.
Suna samu ne a ce ai rahoto.
Eh, ka gani? Don haka ya kamata a kula da haƙoƙi na jama'a. Ku duba da ya rijiya musulunci abin nan, ka duba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kula da haƙoƙi na kowa. To mu kada ya zama zamaninmu muna ci gaba ne irin ci gaba na mai gina rijiya. Da sunan mun ci gaba, amma kuma babu wani ci gaba na haƙiƙa ne. Babu shi. Fatar Allah ya samu gani. Saura minti nawa a yi kiran sallah? Eh? Yayi ko? Eh? Okay, to. To ina ganin sai mu dakata a nan domin wani sati sai mu shiga karatu akan su kuma abin nan marmaro, ijiyar ruwa. Shi ake kira spring ko? Ko ba shi ba ne? Rijiya ce, eh? Kun gane? To za mu gani abin da su kuma abin nan guiding rules na shari'a wanda suke da alaƙa da wannan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Kafin tambaya. Kwanan baya mun yi magana sallacin nan akan ƴan uwanmu malamai da ɗaliban ilimi, abubuwan da suke faruwa a social media. Mun kira su na su ji tsoron Allah. Su san wannan ba shine priority ɗinmu ba. Wannan ya jefo da magana kana jiran ya faɗa ka yi mashi raddi, wannan ya jefo abin nan. Social media kai kan ta zama wajen faɗa na ɗaliban ilimi, kamar da ya zama wajen faɗa su ma na mutanen banza waɗanda ba su yi karatu ba, ba su san Allah ba, ba su tashi da tarbiyya ba, da suke faɗa da junansu a social media, TikTok ne, Instagram ne, wani iri ne da all other abin nan Platforms su ma yanzu ɗaliban ilimi sun maida social media wajen rikici, wajen zagin juna, da wa juna sharri, da kushe juna, da nuna iyawa, da wane bai iya ba, da cin mutuncin juna, duka a social media. Wanda wannan ni'ima da Allah ya ba mu, wanda kakanninmu da suka wuce, kai ba kakanninmu ba, lokacin sahabbai ma ba a samu wannan ni'ima ba. In mun ɗauke ta a wannan ɓangaren na ni'ima, ba su same ta ba. Maimakon mu koma ma Allah mu yi utilizing ɗin wannan ni'ima yadda ya dace, ta isar da da'awa, ta kiran bayan Allah, mu yi autonomous amfani da wannan ni'ima, duk waɗannan platforms ɗin na intanet mu yi amfani da su yadda ya dace, mu kira jama'a, mu isar da saƙon Allah. Annabi ya ce ballighu anni walau aya, mu yi amfani da shi. Wanda a can da mutanen da sai mutum ya yi wata ɗaya yana tafiya domin ya je wani gari da yake son ya yi da'awa, amma yanzu kana zaune a gidanka sai ka yaɗa da'awa duk all over the world. Maimakon mu yi tunanin wannan, sai mu juya ta wannan ni'ima sai ta zama musiba gare mu. Mu riƙa zagin juna, mu riƙa kushe juna, mu riƙa wa juna alfahari, mu riƙa nuna ma juna wane bai isa ba, wane bai gane ba, wane kaza, wane kaza. Yanzu kai har ka samu lokacin da za ka riƙa wa ɗan uwanka raddi while tsakanin gidanku ko garinku babu kilomita 100 wanda ke da abin nan kiristoci da suna buƙatar da'awa, da maguzawa da waɗanda suna ba su san ma addini, ba su san musulunci, ba su san kiristiyaniti ba. Yanzu kai kamar da wani daga cikin magabata yake ya je wani na zagin wani yake cewa kayi yaƙin Rum, kayi yaƙin Farisa, ya ce duka bai ba. Ya ce yanzu Rum da Farisa da ina da ina duk sun tsira gare ka, amma ɗan uwanka bai tsira gare ka ba. Yanzu kai har ka gama da ƙauyukan maguzawa da suke a garinku, kiristocin da suke garinku ka gama da su, mata da suke cikin duhu na jahilci wasunsu ko wankan janaba ba su iya ba, ka gama da su? Baka gama da su ba, amma ɗan uwanka yanzu shi kawai kake jiran shi faɗa kai mashi raddi. Don haka wallahi mu sani Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna cikin Alƙur'ani, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Wallahi Allah duk ni'imar da ya maka sai ya tambaye ka akan ta. Ni'imar lafiya, ni'ima ta kuɗi, ni'ima ta ilimi, ni'ima ta zaman lafiya nagari, ni'ima ta wannan ta intanet wanda mutanen da ba a ba su ba. Kana iya shiga ka abin nan ka yi amfani da intanet ta yadda ya kamata, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Ka yi amfani da shi wajen wasting in time ɗinka, ɓata lokacinka ba wani abu, wajen zagin ‘yan uwanka, wajen jiran ɗan uwanka ɗalibin ilimi kawai ya faɗa ka yi mashi raddi. Babu wannan lokaci fa. Kuma sannan shekara nawa ta rage maka a duniya? Wannan masu raddi alal aƙalla dai daga shekara 30 ne zuwa abin nan, to shekara nawa ta rage maka? Don haka ina kira ga irin wannan ɗaliban ilimin, in ma akwai malamai cikinsu wanda ban zato, su ji tsoron Allah. Wallahi neman shahara, kamar da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, yake cewa cikin afatul ilmi, abin da ke lalata ilimi shine mutum ya zama ya nemi ilimi amma yana neman shahara. A sa ka social media kana wa wane raddi wa don a ji kai ne wane, kana da hazaƙa da zalaƙa da iya raddi. To sai me bayan wannan? Kuma a ƙarshe tun kafin a je lahira, wallahi duk wanda ke wannan ɗabi'a 'yan shekaru kaɗan sai ya yi da na sani. Fatar Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa waɗanda aka yi don su wannan abin ya kai gare su, kuma su ji tsoron Allah su bari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Ko ya halatta mataye suna sa sunan Allahu
Wai a social media? Malam yake cewa ya halatta mutum ya sa sunayen Allah ko abin nan ko irin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaɗawa, wasu suna liking, kuma akwai waɗanda ba musulmai ba kamar Yahuda da abin nan. Ni dai ban gani wani laifi ba gaskiya a kai. Ai shi kamar da'awa ce. In ka yi da'awa yanzu, wani za ta yi mashi daɗi, wani ba za ta yi mashi daɗi ba. To don kada wani ta yi mashi daɗi bai hana kuma ka yi. In dai ka san wannan ƙila azkari ne kake aika ko wani abu na da'awa. A la ya halika man halaka an bayyana. Saboda wanda zai halaka ya halaka a tare da sani, wanda ya shirya ma shi ma ya shirya a tare da sani. Don haka ban ganin wani laifi ga yaɗa sunayen Ubangiji a da'awa, bal ma shi wannan shi ya dace. Maimakon mutum ya yi ta wasu maganganu da surutai irin yanzu idan ka shiga social media. Wala ni dai kwanan nan duk waɗannan abubuwan nike ganin su. Kwanan baya na gaya muku cewa ni ban san wani abu Facebook ba. Ba wai ban san akwai Facebook ba, ni dai bani Facebook. Amma saboda karatuttukan mu da ake yaɗawa, wanda ke yaɗawa wayar shi ta lalace, aka sa ta wayata ana aikawa, ta nan ga wannan shiriritar. Kaga mutum ka gan shi kamar mai wayo, kamar mai hankali, kamar wanda ya san abin da ya dace, amma son ya kai kawai wani ɗan uwan shi shi magana, shi a sa mashi kujera, shi kuma ya fara mashi raddi. Ka tafi kai da'awarka, kowa ya je ya ɗauki ɓangaren da yake iyawa, kowa da hikimar da Allah ya bashi, kowa da basirar da Allah ya bashi. Wasu mutane za su fahimci bakin abin nan hikimarka yadda kake da uslubi, wani bai fahimtar ka, wani kowa ya tafi daidai hikimar da Allah ya baka, ka je ka yi ta abin nan naka, baka da wannan lokaci. Wallahi ni wannan kwanan da nake ganin waɗannan shirme ɗin a TikTok ne, a Facebook ne, a wace irin abin nan ne, irin wannan abubuwan da mashirita waɗanda ba su ko san hasken ilimi suke ba, su ne ake cewa wai waɗanda ke da sunan martaba gadon kujerar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai shi suke wa juna. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya hakikanin ingancin cewa makwabtan hannun mutum dama da hagu gida 40 ne?
Malam ce meye ingancin makwabci gida 40 abin nan? Yes, asar ya zo akan wannan cewa gida 40. To amma akwai magana akan wannan maganar, amma dai a taƙaice abin da ake nufi. Kun gane, shi duk wanda ga al'ada za a iya considering ɗin shi makwabcinka ne, sawa'an ya wuce kwana 40 ko ya wuce gida 40 ko bai wuce gida 40 ba, za abin da community yake considering as makwabci shi ake amfani da shi. Don haka yanzu a estate ɗinku, kun gane, akwai wanda ƙila wanda yake gida na 10 ba makwabcinka ba ne, don yanayin gidajenku ba ɗaya ba. Ƙila daga nan zuwa gida na 10 ya kai kilomita 2. Akwai wanda su kuma ƙila irin face me I face you ne. Kaga wannan ba magana kwana gida 40 ake nufi ba, gida 80 ake magana. To dai haka ya danganta. Duk wanda ga al'ada za a yi considering ɗin shi makwabcinka ne, to makwabcinka ne. Kuma duk wanda ya fi kusa gare ka ga ƙofa ya fi cincinta da ka kyautata musu, ka kula da hakkin shi da wanda yake
In kana da abin rabo da kila na kusa da kana tsallake shi.
In bai da buƙata kana tsallake shi, amma in yana da buƙata, a ce buƙatar su da gida na ɗaya da gida na biyu, kai ne gida na farko, da gida na biyu da gida na uku da gida na huɗu, kusan duk buƙatar su guda. To kuma wannan abin bai isa sai gida biyu, to wanda ya fi wajibi shine gida na biyu da na uku fiye da gida na biyar. Mun gane ko jama'a ko? Amma in na biyu ɗin bai da buƙata, bai kai buƙatar su ba, kana iya tsallake shi. Allah ya sa mu dace. To ina ga sai mu dakata a nan. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shahe cikin zukata ya gafarta muna. Allah ka muna ɗauki a wannan ƙasa tamu.
Ya Allah, kai muna ka ba jagororinmu basira da hikima ta tafiyar da wannan nauyi da Allah aza musu. Allah ya biya muna bukatocinmu na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.